Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Ni ne Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani da ƙanin Hajiya Hauwa Sudan. Mun tafi mun dawo, za mu ƙara ƙayatar da ku a wannan gidan TV mai albarka, shine Auratayya TV, wanda zai gamsar da matan aure da faɗakarwa sosai in dai kuna ganin wannan gidan TV mai albarka. Da farko dai mun kawo muku kaya iri daban-daban kamar su tsimin dibino da muka zo muku da shi daga ƙasa-ƙasa iri daban-daban. Wannan dibinon da kike gani, in kika ci bakwai bakwai so bakwai bakwai so bakwai, so uku ake cin sa a rana. A rana in kika ci shi bakwai bakwai a rana, insha Allah rabi, in dai kina neman ni'ima shaf shaf nan nan nan, zaki same shi da biyan buƙata sosai. Na biyu kuma ga gumban nonon raƙumi wanda yake ƙara mace ni'ima da sha'awa. Mace inda bata da sha'awa, insha Allah rabi, tana ci da pink milk ko da haka ma tana ci, zai fi mata aiki a nan take da za ta samu biyan buƙata, ya ƙara miki daɗi da ni'ima da ruwa gaba ɗaya a tattare da ke. Na farko ga kuma muna da man shafawa wanda yake ƙara hasken fata, wanda in baƙa ce za ki dawo chocolate color, ki ƙara fresh, ki kyau sosai, ba wai kamar na bleaching ba. Mace in fara ce kuma za ta dawo bazabiya kamar balarabiya, ki ƙara ingancin kyau, har zuƙo kyau yake. Insha Allah rabbi, in kika yi amfani da wannan man, za ki ga inda za ki canja nan da sati, za ki ga inda za ki fatan ki za ta yi fresh, ta yi kyau. In mace tana da tabbari tabbarin kamar bleaching ta yi shi, wani dust spot ya ɓata mata hannu da ƙafa, insha Allah rabbi ta yi amfani da wannan man, za ta samu waraka da jin daɗi a tattare da ita. Kuma muna da man da yake cire nankarwa da spot da rashin da abubuwa dai gaba ɗayan shi dai. In kina amfani da wannan sabulu da man nan, za ki samu jin daɗi da waraka a tattare da ke. Na farko ina gayyatar mata ku karkaɗo hankalinku wajen Dr. Muhammad Sudan, ku ji irin bayanan da zai muku a tattare da ku. Na farko, namiji iya tattare da ƴa mace, iya sanya kallon mace tana kyau, tana ƙara quality, tana kyau, tana da nagarta, tana da fresh, da ƙara inganci, wanda zaki entertainment ɗin mijinki ya dinga karkatowa hankalinki gare shi. Da farko namiji dai ba wai sai na gaya muku ba, namiji the best. Ni dai namiji ne, ban san wani ba, ko ba haka ba ne? Saboda ina sai da magunguna, ina jin bayanan mutane da dama. Namiji da farko dai iya son breast da hips. Mace in bata da hips, bata da breast, gaskiya ta rako mata. Namiji da gaskiyar lamari iya buƙatan breast da hips. Da farko dai in kuka zo shagon Hajiya Hauwa Sudan mai da tsakon yarinya, muna da maganin ƙara nono na gargajiya haƙiƙa, da in kika yi amfani da shi, kin gansa nan, na gargajiya ne haƙiƙa. In kika yi amfani da shi 3 days, za ki fara ganin canji a tattare da ki. Mace ko ya kwanta kamar slippers, breast nata in ta shayar, abin da yake kawo matsalan fashewar nono, ƙwayan nono, shan ampiclox, za ki ga ya fasa miki nono. In ya fasa miki nono, za ki ga nonon ki ya kwanta kamar slippers. Amma da izinin Allah kika zo kika yi amfani da kayan wannan na ƙara breast, za ki ga ya ciko miki. Wallahi ba lalle sai kin sa brassiere ba, zai ciko miki, ya dinga ganin sha'awa da jin daɗi a tattare da ke. Ke ma abin burgewa ne, ke karan kanki in kika ga nonon naki, za ki dinga jin daɗi a tattare da ki. Kuma muna da na ƙara hips wanda za ki shafa, na shafawa ne, gashi nan. Wannan shine na ƙara hips na gargajiya wanda muka zo da shi daga ƙasa iri daban-daban, ƙasanmu wanda muke alfahari da ita, muka kawo muku tsaraba ku ganta. Wannan shine man da ake shafa wanda yake ƙara hips. In kina da ƙaramin ɗuwawu, insha Allah rabi, ba sai kin sa ciko ba. Da izinin Allah kika yi amfani da wannan, zaki ga hips naki ya ƙara ƙaruwa, kin ƙara cikowa. Kuma muna da jigida control mir yar Agadas wanda take zuƙo zuciyar mai gida, iya ƙara shi ma hips, ya ƙara ciko mace, ya ƙara mace cikon gaba, ya ƙara mata ni'ima nan take. Da izinin Allah in kika yi amfani da kayayyakinmu da muke amfani da shi muke ƙawatarwa, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban. Da farko dai bari na zo kan mata, dan nasiha na dai gaba ɗaya akan mata ne, ba tare da komai ba. Mata iyayenmu ne, kuma mata suna da rauni, abin taimakawa ne a tattare da su. Abin da ya sa muka buɗe wannan shagon ba tare da komai ba, saboda muna ƙayatar da mutane, mu gamsar da su akan ire-iren abubuwan da muke yi a tattare da mu. Ina janyo hankalin mata, in dai har kuna sauraron gidan TV mai albarka, wannan gidan TV da muka buɗe, channel ina na Dr. Muhammad Sudan, za ku dinga samun bayani iri daban-daban. Auratayya TV wanda muka kawo muku na musamman na mata, zallan mata da maza.
To game da na ce mata na karkato hankalinku gaba ɗaya gare ni, shine mace a zamaninmu na yanzu, gaskiyar lamari sai kin tashi kin nema. Menene nema? Tashi in taimake ka zai dinga tallafa miki, kina samun ƙarfin gwiwa a tattare da mazajen. Yau da kullum namiji, the best namiji ma, namiji ya kamata ka dinga tallafa matanka. In baka tallafa mata ba, waye zai tallafa mata? Saboda zamani ya riga ya canza, sai ka mutu ba za a binne wata ma kana mutuwa, da zaran ka mutu wata za ta je ta samu miji ta ƙara aure. Amma tunda kana da ranka, kana raye da ranka, kana da kuɗi, kana da wadata, me yasa why not ba za ka ma matanka ba su ji daɗi kafin ka mutu, su dinga sama albarka, ƴaƴanka su sama albarka, matanka su sama albarka, mutanen duniya su sama albarka, saboda suna ganin ɗawainiyan da kake ma matanka. A banza ba kana mutuwa ba, sai dai ta je ta aure wani, wani kuma ya cinye dukiya, ya cinye shi, suna tsine ma albarka ƴaƴanka, ba abin da ka tsinana musu. Why not? Amma in ka tallafa matanka, yau ko kuɗin da kake bata na ce bane, in ta ga wani abu za ta dinga juyawa tana sayarwa, ta rufa kanta asiri, ta rufa yaran ta asiri, ta dinga cin kayan kwalama da abin jin daɗi da wasu abu. Kai ka je can kana cin kayan daɗi a waje, ka bar matanka suna cin gabza, suna cin gabza. Me why not abin da kake ci a waje, me yasa ba za ka kawo musu ba su dafa su ci? Me yasa? Eh, ya kamata mu zama mai tausayi da imani, sai ka ga ɗaukaka tana samuwa a tattare da mu a kowane lokaci. Why not? Saboda me? Wata in ta ji zaban wahalan aure, sai ta ce ita gwanda ma bata yi aure ba, tana zaune a gidan iyayenta, saboda tana jin labarin wahalhalun da suke sha. Wahala ai ba ta da daɗi. Saboda me? Kana da watara, kana da wadata da komai, ba za ka wadatar da matanka da yaranka da iyalanka ba, da iyayenka da ƙannanka ga musu ba. Sai mutane a waje idan a nuna kai alhaji, kai mai kuɗi, kana yi, kana yi, ba san a gidanka amma ba ka yi ba. Saboda dan Allah dan annabi maza mu dinga jin tausayin iyayenmu mata, saboda in muna son ɗaukaka da wadatan buɗewa na duniya gaba ɗaya da wajen kasuwancin mu ta dinga haɓaka, to in baka taimakawa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk lokacin da ka tafi gida a kullum babu babu da kake cewa matanka, sai ka dinga gani a shago. Babu ba ta da amfani. Ina rananta? Allah ya raba mu da babu. Amin. A kullum kana taimaka iyalanka, kullum kana taimaka iyalanka, sai kaga Allah iya buɗe ma kowane lokaci. Kai duk ranar da ka je ka buɗe shago, Allah ba zai barka haka ba, saboda ya san abin da ka bari a gida. Gaskiyar lamari mata kuma kuna da matsaloli. Matsaloli shine wannan gaskiyar lamari, in ba kuna sa mazajen ku a hanya mai kyau ba, kuna sa musu albarka a kowane lokaci, sai kaga suna taɓirewa a kowane lokaci. Abin dagulewa yake. Menene dagulewa? A kowane lokaci in kuna musu addu'a mai kyau, duk abin da mijinki ya baki ki riƙe shi hannu biyu. Wani abin da kike ci ma wani mijinta baya ci, amma in kana hangen wani gida abin da wancan yake ma mijinta, ke ma dole sai an miki, ki zo ki hura mijinki wuta, ba daidai ba ne. A duk lokacin da kike nuna masa ƙauna da jin daɗi a tattare da ki, komai kika samu abin da ya kawo miki ki karfa, ki ci hannu biyu, ki ce kin gode, kin gode sosai. Gobe in ya gode abu zai iya kawo miki. Amma in ba kin bata masa rai, ba kya sa daɗaɗa masa cikin rayuwarsa, kullum a cikin tension, a cikin kunci da rayuwa na duniya gaba ɗaya. Baki san wahalin da yake sha ba, yake zuwa yake neman kuɗi. Baki sani ba. In ya baki ki rena, in bai baki ba ki zage shi. Wa'ansu matan ma inda suke bani takaicin duniya gaba ɗaya, mace za ki ga tana abinda suka yi da mijinta ba, ita je tana gaya ƙawarta, kuma a je ana zagayawa ana zaginta. Why not? Dalilin me? Ki bar abin a cikin sirrin ki ma, a cikin zuciyanki, saboda ko kin gaya mata ba za ta iya miki maganin komai ba, sai dai ta je ta gaya mutane a duniya a zage ki. In kin fito kina bulayi, ki haɗu da ɗan duniya, ɗan iska, Wani mazan yanzu na dama da yake yawanci 'yan iska ne, ba dan Allah suke neman auren mace ba, kawai dan su nema. Da zaran ya nema abu a tattare da ke, ya san ki ya mace, wallahi ya kin cuta rayuwarki gaba ɗaya. Me ya cutar rayuwa? Da ya san ki ya mace, in ya ji cis naki ya ji daɗin ki, wallahi lazi ba lalle ki ƙara ganin sa ba. Yaudara, ƙarya da gaskiya zai zo miki. Mata, ku riƙe girman ku da darajar da Allah ya muku, saboda rayuwar yanzu nan ba ta da tabbas. Ko yau ko gobe zaki iya rasa rayuwarki. Duniya ba komai bace. Ki riƙe Allah, ki riƙe Annabi da manzansa, sai ki ga kin tsira da duniya lafiya. Saboda abun duniya mai ƙarewa ne, kuma mutunci iya nan da kimanki da darajanki, sai ki ga Allah iya sa miki albarka a wani lokaci, a kowane lokaci. Ya kamata in kuna zamantakewar rayuwar aure gaba ɗaya, da yake duk ni yaro ne dudu dudu dudu, shekara na nawa a duniya, amma abin da na sani wata ƴa macen ma ba su sani ba. Saboda abin da yake kaina wannan, wata mace ma in an ce ta sani, wallahi ba ta sani. Kawai dai ta gani yaro ne, ban san komai ba, ban iya wani bayani ma da zan iya zauna na mata da har za ta tsaya ta gamsu. Saboda ina jan hankalinku mata, ku riƙe mazajen ku hannu bibbiyu kam, saboda zamaninmu na yanzu in kika yi wai ki ce ki dinga damun mijin ki sake ki sake ki sake, wannan sakin da kike nema fa, mala'ikun duniya fa da zaran ya furta miki fa shikenan fa. Ba kyau ma ki din ko me za ku yi da mijinki, ki dinga cewa ya sake ki, ya sake ki, ya sake ki, in ya cike ya sake ki. Mene amfanin sakin a rayuwa ta duniya? In kin san ma'anan saki, billahi allazi la ilaha illa huwa, in an ce ki furta ma ba za ki furta shi ba. Saboda gaskiyar lamari gyara shine muhimmanci. Ko wata ta zo ta tunzura ki ta ce miki ki yi abu kaza, ki yi abu kaza, ki je ki hau zanen doki, sai ta baro ki ta baro ki. Amma in kika zo shagon Hajiya Hauwa Sudan, ko kina kallon, ba wai sai kin zo ba, za ki muna mobile kowane iri, kowanne ƙasa, China, Dubai, Saudiya, ko ina a faɗin Najeriya nan muna tura kaya. Ko ki tura mana kuɗi mu tura miki ta mobile, ki je ki ɗauki kayanki, ko ki kira mu a waya ki mana bayani, mu sanar da ke ga yanda zaki, ga yanda zaki. Kina zaune a gida kayanki za su isa. In dai har kina sauraron tashan nan mai albarka, Auratayya TV na Dr. Muhammad Sudan, insha Allah rabi zaki dinga samun karuwa iri daban-daban. Wannan TV abin da yasa na buɗe na zallan mata ne, saboda na dinga musu faɗakarwa wanda za su dinga gamsuwa da mazajensu, sai a zauna lafiya. Saboda mu irin matanmu na can yankinmu da muke tare da su, mace kafin mai gida ya dawo daga kasuwa, mace ta share gidanta, ta yi tsafta, ta share ko'ina, ta je ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi komai na zamantakewar rayuwa. Mai gida ya zo, ta sa masa ruwan wankansa ya je ya wanka, ta ɗauko masa turare ta shafa masa mai, ga ta nan daman ta tsuke. Shi kuma iya zuwa, wallahi ce ai kin yi kyau, wallahi tallahi, ya zan iya rabuwa da ke? Wallahi in na yi losing naki gaskiya na yi babban asara. Saboda me zan iya rabuwa da ke? Eh, ka ai kina da kyau wallahi, kwalliyan ki ta yi kyau. Ka zuzuta matanka sosai. Mace yar zuzutawa ce, tana so a ririta ta kamar ɗanyen ƙoyi. Amma wani miji ya dawo daga kasuwa, an zuba masa ruwan wanka ma ba zai iya wanka ba, jikinsa iya tsami, iya wannan, ko baya yi yau da kullun, yau da kullun kina gabatar da shi, wallahi zai gamsu, zai gamsu iya gamsuwa. Kana sa mata a baki, ita ma tana sa ma a baki, kana mata fira masu daɗi, kaza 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 kaza, hankalinta zai dinga jin daɗi. Ko baka bata ko sisi, irin wannan kalaman da kake gaya mata, sai ta dinga jin daɗi da nishaɗi a kowane lokaci. Ke ma ki dinga faranta masa rai. Wane kaza, billahi lazi kai kyau, kai kyau, kai fresh wallahi, ina zan iya rabuwa da ke? Ke za ki dinga sa mijinki a hanya ba. Mace ma tana so ta ga mijinta ko shekara nawa kuka yi, ki kalle sa dan kwalisa kwas kwas, yayi wanka, yayi dressing, yayi kyau sosai. Ke ma za ki dinga jin daɗi a tattare da ki. Why not ke ma ba za ki dinga gaya mijinki ba ya dinga miki? Ki dinga nuna ɓacin ranki a kowane lokaci, ki nuna ke jajirtacciya ce, jaruma ce a gidanki, ba wanda ya isa ya ƙwace miki miji. Ki yi kwalliya a kowane lokaci kafin mai gida ya tashi a bacci. Kin share gida, kin yi wanka, kin yi dressing.
Kin masa komai na rayuwa da safe ya zo ya kalle ki, tashin da zai ya kalla wannan kwalliyar ne, sai dinga jin daɗi a tattare ke, dinga jin miki, ina zai so rabuwa da ki? Amma wata ba wanka, ba gyara jiki, ba komai, ta bar jikin ta fara banda tsami, banda warin gumi, ba abin da take. Ina namiji ba zai dinga kalle kalle a waje ba, iya neman mata a waje? Kafin mai gidan ke tashi a waje, kin masu, kin yi wanka, kin share gida, kin yi komai, kin fesa turare, kin yi komai, sai ya dinga jin daɗi a tattare da ki. Maza ma zan dawo kanku, maganan gaskiyar lamari, muna ɓata iyayenmu mata da muke tare da su. Menene ba za ka kaskantar da kanka ba, kana ma matanka kalamai masu daɗi, kana faranta mata rai a kowane lokaci, ba za ta so rabuwa da kai ba. Tana jin diga jin a tattare da kai. In ka ce ta yaji ma ta ce tafi gidanku, wallahi ba za ta iya tafiya ba, saboda irin daɗaɗa mata ran da kake. Ba ku san talaka ya fi wani mai kuɗin bugan zuciya ya yi abu ba. Ga su nan masu kuɗaɗen, matan masu kuɗaɗe ga su nan muna ganin su, banda wahala da kuncin rayuwa ba abin da suke. A kowane lokaci in kana faranta matanka rai, sai kaga kana samun nishaɗi, kana ƙara danƙon soyayya a tattare da ita, ba za ta so rabuwa da kai ba. Yanzu dai abin da nake so muku, wasu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba, tunda dai kuna kallon Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban, kalamai iri daban-daban wanda mazajen ku za su dinga muku, ke ma yanda za ki dinga yi mazajen ku, ku ƙara danƙon soyayya a tattare da ku, wanda ba zai so ya ƙara miki kishiya ko ya ce zai miki ba. Ai kishiya halal ya halatta namiji dan mace huɗu aka yi sa. Da namiji ya je iya neman mata a waje, ya je ya janyo miki bala'i, wallahi gwanda ya yi auren, saboda za ki dinga samun sauƙi a tattare da ki. Rabuwar hankula shi yake kawo. In kika ga gida ya ɓaci ba, daga namiji. In dai har kika ga gida ya ɓaci, to daga namiji. Iya bambantawa, ka ɗauke su kowa naka ne. Ni a matsayina Muhammad, mata na uku, mata na uku da nake muku wannan bayanin, karan kaina shekaru na nawa a duniya, a nan jihar Kano nake da mata na da komai. In ka kalle ni ma ba za ka taɓa cewa ina da mata ba, saboda yanayin nagartar da nake, hankulan da nake musu, ina taimaka musu, ina walwalan su, ga iyayena, ga yarana, ga yarana wanda muke tare da su, muke sai karkashi na muke tare da su, suna jin daɗin zama da ni. Me yake kawo abin zamantakewa da iya ma'amala da mutane? In ka iya ma'amala, sai ka samu nasarori iri daban-daban. Duk kuɗin ka, duk sarautar ka, ko ka kaskantar da mutum ko ka walakanta shi dan kana da shi ko dan ba shi da shi. To ina muku fatan alheri, saboda a zauna lafiya, a samu ɗaukaka da jin daɗi da walwala gaba ɗayan mu mutanen Najeriya. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani kanin Hajiya Hauwa Sudan. Ku dinga kallon wannan gidan TV mai albarka, Auratayya TV. Mata da maza, za ku dinga samun nishaɗi da jin daɗi a kowane lokaci. Ina muku fatan alheri. Ga lamban waya na 070 64 40 51 20. Mace kur a barki a baya, ya kamata ki garzayo shagon Hajiya Hauwa Sudan ki samu maganinnuka iri daban-daban wanda za ki mallake mai gidanki, wanda ba zai dinga sha'awar wata ƴa mace a tattare da ke in ba ke ba. Akwai na breast wanda muka kawo muku shi, wanda yake ƙara girman nono sosai. Kin san namiji a duniya gaba ɗaya iya son ya kalli mace tana da nono. Nono iya ƙayatar da mace, ke karan kanki ma zai dinga burge ki. Ba wallahi akwai wani maganin da in muka baki ba sai kin sa brazier ba, karan kanki kika sa kayan mace ya dinga ƙayatar da ke, kina ganin cansa ga hips ga breast, ina zai dinga ganin wata sha'awar wata ƴa mace in ba ke ba. Ga ki kyakkyawa a dangare, me yasa zan iya rabuwa da ke? Ga kyanki, in kika yi murmushi daɗi nake ji. In na kalle ki cikin dare ƙarfe 1 dare ina kallon ki, sai na dinga samun nishaɗi da jin daɗi a tattare da ke. Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Namiji ba sai ka yi da gaske, sai ka ma matanka iya soyayya, iya love love, wanda ba za ta dinga jin daɗi a tattare da ke. Kai, bari na gaya muku maza, mata ko namiji, in kana lasan matanka, kana mata nishaɗi, kana tsotsonta, kana shan nononta, kana mata wasu abubuwa, ai kaga tana jin daɗi a tattare da kai, ina za ta so rabuwa da kai? Amma namiji baka mata irin wannan soyayya, ina labari, ina labari? To ina muku fatan alheri. Ya kamata ku dinga ganin wannan tasha mai albarka, Auratayya TV na Dr. Muhammad Sudan, wanda aka fi sanin shi da ƙanin Hajiya Hauwa Sudan gaba ɗayan ku. Ina muku fatan alheri.
Jama'a, kar ku manta da wannan tasha mai albarka ta Auratayya TV. Duk lokacin da kuka gama kallon program ɗinmu, sai ku danna button ɗin nan na subscription.
Wato ku yi mana subscribing saboda duk wani bidiyo in ya zo sabo za ku dinga samu kuna kallon sa a nitse insha Allahu. Jama'a, ma'asalam, sai kun ji mu a bidiyo na gaba.
Daga masoyanku M Sudan, ina muku fatan alheri. Wannan shine karkar, wannan shine nonon.